Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
To yau sai ka kasafta minti 2 yau kuma na yi. Ya kenan?
To daga kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, jiya mun tsaya akan abu na tara. Abu na tara ɗin nan shine muka ce rashin muhimmanta abokin zama ko abokiyar zama. Muka ce kuskure ne da yake haifar da ciwo a gidan aure, yake haifar da matsala ka dinga nuna abokiyar zamanka kamar ba amfaninta bai kai ba. Yana ɗaya daga abu dabarun da masu dabara suke, Anty Lami. Wataran ka zo ka kambama abokin zamanka. Wallahi akwai abubuwa da yawa da ba zai iya ba, amma in ka kambama shi zuciyarsa ta ƙarfafa sai ya iya. Shi yasa suke cewa the body can virtually do everything. Jiki zai iya komai, zuciya ce sai an ƙarfafe ta. It is the mind that need to be convinced. Zuciya ake ƙarfafa amma jiki ba a ƙarfafarsa. In dai zuciyar ta yunƙura za ta yi abu, jiki zai yi abin da bai sani ba. To saboda haka duk lokacin da kake relegating matarka, kake nuna in abinci ne za ka je ka ci, in ka za ka a'a, kana kuma sare mata fuka-fuki ne. Wannan ɗan kambama ɗin kamar da gasken babu wani daga cikin asar ne da na taɓa ji ne an ce idan matar ta tambayi mijin wai ya son ka a wajena an shekaru fa, zai ce yana nan kamar hargitsatsen carbi. Wai har yanzu neman kan san ma da yake mata shi ya kai ya kawo.
Kan abun ake Lallai kam.
Wata yarinya ƙanwarmu ta ce irin ta samu ruɗani a gidan aure da take yaban mijin maƙociyarsu, ƙawarta ce. Da yake cewa shi fa sai sati bai bata ko kwabo ba.
To fa.
Amma idan ya je da sai ya zo ya minti 40 yana yabanta. Yau da ba ke na samu ba a matsayin mace ai kaza kaza.
Yawwa, eh, ba damuwa duk wancan ya yaye.
Ya zan iya rayuwa? Sai ki sai ya siye hanya.
Eh,
Amma kullum kana nuna wa matarka bata isa ba. Anty Lami, wani ya ce wai me yasa mata suke haƙuri da talauci a gidan iyayensu ba sa yi a gidan mazaje?
A gidan mazajensu.
Tsakani da Allah, da inda mace ta fi taƙama shi sama da gidan mazaje?
Ina.
Gidan iyaye riga ce kawai, wani suna ne, brand name ne, asali ne wanda da shi ka ganta ka auro ta. Amma ina ne taƙamarta? Duk in mace ta kai shekara 70 ba ta yi aure ba a gidan iyayenta, ba za a taɓa cewa gidan nan gidanta ba.
Ina.
Amma 'yar shekara 18, da uban wannan 'yar shekara 70 ɗin zai auro 'yar shekara 18, za a ce gidan wance.
Auro ta sosai.
Ita wannan zaunen gidan da ta yi na shekara 70 a banza.
Bai ba ta dama a ce gidanta ba.
Amma wannan ku da shekara bata shekara ba, ran da aka auro ta, wallahi kafin mu ke wayannan ma 'yan bikin nan 'yan azarbaɓi, Anty Lami, in ranar Laraba za a, in ran Alhamis, in ran Lahadi za a kai amarya ko, to wallahi ta ran wata Lahadin gidan ya zama nata ko Juma'a. Ai gidan wance muka je jere, gidan wance muka je kaza. To Allah na tuba, idan baka mutunta matarka a gidanta na aure ba, ina za ta yi mutunci? Kullum kana nuna kana da alternative, kana kwatanta ta da wata cewar ai mai abinci ma ta gefen hanya kan satisfy you, za ta baka abin da za ta baka. Kuskure ne, mu daina underrating amfanin junanmu a kanmu. Duk duniya, Anty Lami, iyaye iyaye ne. Iyaye iyaye ne, ba wanda ya kai a kwatanta shi ko. To amma Allah subhanahu wata'ala bai kwatanta iyaye ya ce sutura ne a gunka ba. Cewa ma ba sani ba a ƙarabu nafa'a, wa zai fi moriya tsakanin iyaye da 'ya'ya? Ba ku san ko 'ya'yan ma su fi moriya su fi zaman muku alheri ba. Amma mace ku da kake ganin ta sai Allah ya siffanta ta ya ce ita sutura ce a gare ka, kai ma sutura ne a gare ta. To saboda haka mu daina underrating. Wallahi abin da wannan matar da kake raina za ta baka, duk duniya in ta haɗu ba za ta baka ba in ba sunan aure.
Babu sosai.
Wace mata ce za ka ajiye ta a gidanka ka turo ƙofa ka kulle a ganka da mutunci in ba mata wannan da ka raina ba?
Sosai. Ina sai ita.
Duk dangin da suke ganin ka da ƙababa da wane ne, wane ne zai zo?
Ba wanda ya damu kuma.
Wace mace ce za ta zo gidanka ka kwana in ba wannan da ka raina?
Da safe ko ya ji zance.
Ta uwa dai mahaifiya Anty Lami, in ba dai iyayen zamani ba, babu wacce za ta je gidan mijinta ba gidan ɗanta ba mata ta ce wai za ta kwana.
Gidan ɗa ba mata.
Allahumma sai dai idan gidanta ne shi ya kwana ɗa.
Shi ya kwana.
Amma dai ta ɗauki ƙafa mata ta yi yaji ko aure ya mutu.
Ni bari in zo in taya ka kwana da yake tsoro yake ji.
To haka nan ita ma mace. Mata muna wani menene muke cewa wani muna wani kamunga. Wai sai ki ga wai ai kamar ana yawan kira ai mata su yi sana'a. To sana'ar mata ya fi rashin sana'ar su haɗari. A yadda muka faɗa a shirin Mu'allaka, za mu tashi a shi sati mai zuwa insha Allahu. Sana'a yana sa ma mace ta zama mu'allaka.
Sosai.
Lokacin da kika mai da hankali a neman kuɗi, kike buƙatunki na kanki, wallahi sanda miji duk imaninsa zai fi sabga ki baki sani, bai sani ba baki sani ba. Saboda in yayi tafiya ya san da shi za ku ɗora miya in ya kawo, wallahi duk inda yake hankalinsa yana gidan nan. Amma ya san in ya tafi da shi, akwai wanda na taɓa gaya mun, ya ce yanzu da zai samu dama wani abu wani ogan shi in ya samu zai samu wani muƙami, ya ce wallahi bin sa zan mu tafi Abuja. Na ce matar ta kafa, ya ce wallahi in dai zan turo mata kuɗi ko za ta yi sana'a ta samu kuɗi shi kenan.
Shi kenan. Ko yana nan ko baya nan ba ta da matsala.
Wallahi. To ta yi ridiculous. To mafi yawan lokacin mata sai mun dinga lura idan za mu yi magana ta sana'a ko menene ko to kada mu dinga yi da nufin wai shikenan yanzu mazajenmu mun daina dogaro da su, mun rage dogaro da su, shikenan kawai yanzu ni ina sana'a shikenan ka gani na huta, mazaje wai na daina dogaro da su. A'a, wannan dogaro da namijin, wannan shaƙuwar da kuke yana sa shaƙuwa. An tattauna kaza, an yi kaza, an hira kaza, an yi, wallahi yana saka shaƙuwa. Yadda dai yake shaƙuwa take shiga tsakaninka da dabbar da kake ciyarwa, kuɗinka kake sawa. Amma wata dabbar in kuka shaƙu, in ka shigo kanka tambayi 'ya'yanka, ɗaga kai kake ka hango ta.
Hango ta.
Mage ce, ɗan akuya ne, rago ne, menene? To wataran mu daina ganin wai wannan tattirzawa da maza suke yadda muka faɗa jiya, wai alama ce ta ƙiyayya, wai da kin fara fita daga ransa in kika cika bani bani shikenan sai haka ne. Amma bani bani a wajen aure daban da bani bani a gidan aure. Cikan namiji ma in kina so ki gane mijinki yana da kamala ko bai da kamala, shine in ya zo gida ya ga duk abin da bai siyo ba ya ce wannan daga ina. Annabi Zakariya ya ce ya Maryama anna laki haza, ni da nake lura da ke kina mace, ina aka samu wannan? Ta ina kika samu wannan? Ba ni na kawo ba. Ma'aiki ya shiga gida ga an yi ɗan romo da nama, ya ce daga ina kuma wannan? Aka ce ai wane ne ya kawo. Shi ne cikan namiji. So da haka lokacin da kike zare buƙatar ki daga rayuwar namiji, kina mai da shi mata maza ne kuma kin cire shi daga namiji. Ki bar shi da wannan jan ajin yadda muka faɗa muna ta dariya. Wannan jan ajin da wa zai abinci zuciyarsa ta samu. Eh, yana isa. Yana son ki bi shi. Wani wannan ɗan jan da yake shine jan, shine alamun soyayya, an ja an ja. Yawanci mata suna kasa gane wani abu. Wataran jan zance fa alamar soyayya ne. Wallahi Anty Lami in ranki ya ɓaci akan abu, duk wanda ya miki tambaya ko gajeriya amsa yake bashi, eh da a'a ne. Amma in kika ga ana jan abu, abu bai kai ya kawo ba, za ka ba mu kuɗi za mu siyi dankali, za mu siyo hoda. To wai ita hodar ba kala kala ba ce? Ba akwai ja ba da fara? To wai ba ma akwai 'yar 2,000 ba, akwai 'yar 800? Alamar soyayya ne. Allah ya tambayi Annabi Musa, wa ma bi tilka bi yaminika ya Musa? Tambaya kenan, me a hannunka ya Annabi Musa? Amsa ita ce sanda ne. Sai ya ce hiya asaya atawakkau biya wa wushi biya alaƙa wai ya fiya sandana ne, ina dogaro da shi, ina kiwo da shi, ina wasu amfanin. Duk waye tambayi daɗin zancen ne.
Zance.
To wataran wani in yana tuntuɓar ka, yana tuntuɓar ki, yana waye, ya daina tunzura ki wai ki dinga neman wai yanzu ni ya zan yi na neman mafita, ni in huta, wannan tambayar wannan kaza, wannan tambayar wannan kaza. A'a.
Sannan na tara, kimanta duk abin da yake kimantawa. Kimanta duk abin da abokin zamanka yake kimantawa. Wannan ma yana ɗaya daga matsalolin maza. Duk da wasu farkon aure suna yi. Wallahi Anty Lami, akwai wanda sai ya shekara bai kalli talabijin ba. Amma idan ka je ka gan shi ya bi layi za a turo ma fim, matar ce ta turo.
Ta tura.
Wallahi ita ta turo shi.
Zai zauna zai kalla.
Wallahi.
Eh, haka fa suke. Wallahi maza zaka gansu a gurin ture-turen nan.
Wallahi ba shi zai kalla ba mafi yawan lokaci.
Ita za su ta je ya kaiwa.
To amma a nan gurin mata suna samun arashi. Ba kasafai suke girmama abin da mazan suke girmamawa ba. Bilhassali ma duk abin da namiji ya cika girmama shi, Anty Lami ko, to mace za ta tsane shi. Mace za ta tsane shi. Duk abin da miji ya cika girmama yana ba kima, to wallahi a mata 10, Anty Lami ko, to takwas za su tsane shi. Yanzu a ce wai mace ta gane cewar mijinta in ya tashi da asuba sai ya wa babarsa waya. In ya fita sai ya biya ya gaishe ta, in ya dawo sai ya tsaya sun gaisa, wallahi za ta fara jin haushin uwar.
Ai, babban magana.
Madadin wai ta mutunta abin da yake ma yi, to ita shi akasawa suke. A nan gurin in mun bi ta Allah, wallahi maza suna da wannan. Ki ga namiji yana fafutukar siyo agwaluma, shine ɗata, shine yalo, wani baya jin warinsa, ba ma ya son warin agwaluman nan. Amma tunda matar tana so shi kenan.
Tana so.
Wani ake gaya mana a nan Kano wai sai gashi a gurin wani mai nama da ya tashi a cikin gari. Wajen ƙarfe 1 fa. Yana zuwa ya ƙwala inna lillahi wa inna ilaihi.
Na dare.
Wani dattijo ne a gurin ya ce me ya faru? Ya ce wallahi baba tun daga tafiya ne ta kai kilomita 10.
Na zo don in siya.
Matata ta ce wai wannan naman take so. Kuma na zo gashi an zuge ma, kai ne ka siya na ƙarshe. Ya ce ɗaukan masa tsinke biyu ka zuge ma. Ya ɗauka ya durƙusa ya ce na gode baba.
Allah sarki, bata san abin da ya yi ba.
Ya ce ga kuɗin. Ya ce a'a, je ka da kuɗinka. Da ya tafi suke ta yi dariya, ya ce namiji kenan ba da ƙwaya ka ci tsakuwa.
Allah sarki, ka ci tsakuwa.
Ya ɗauka ya nufi gida.
Wannan shi ne wani ɗan labari da zan gaya maka.
Eh.
Muna tafiya da yarinya ana ta wannan zancen, sai ta ce zakaran gidanmu wallahi idan aka zuba masa abinci sai ki ji idan matar ba ta kusa yana wani kwak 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 kwak, ashe ko kiranta ike yi ta zo ta yi ta tsatsaga ta yi ta tsatsaga, ba zai sa bakinsa ba, ya koma gefe kawai yana kallonta tana ci. Wallahi a lokacin in 'ya'yansa suka zo sai ya cake su su bar gurin, ita za ta ci sai ta ci ta ƙoshi ta bar masa.
Sannan ya ɗan ci.
Sannan na ce ba da ƙwaya ka ci tsakuwa.
Zakara ba da ƙwaya ka ci tsakuwa.
Eh, ta ce kuma haka ɗin za ki ga yana ta caccaka. Ta ce mazan yanzu suna yin wannan, su ba sa yi dama zancen duk nan zai karkata.
Wallahi. To kuma wallahi suna yi, bai kai dai yadda ya kai ba ne.
To yanzu dai kamar yanayin wannan.
Shi namiji ko ba kasafai yake yin abu irin na mace wai sai ya fito mata da abun ba.
Mata
Wani abun an yi shi an wuce ba ta sani.
an wuce.
Shi yasa in mutum ya cika zance da ƙorafi za a ce kamar mace. Amma wani da zai dawo kullum ya buɗe miki wahalar da ya sha a kasuwar kan ya kawo miki wannan abin da kika raina. Wata ta tafi mai hankali ce, ta je bakin asibiti da ta ga wani ya kasa gwanjon nan ga rana ga waye goma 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 ga azumi. Ta ce ta ga bakinsa kamar tsohon doki yana kumfa ta gefe.
Ya bushe. Kumfa.
Ta ce kuma wannan ya je ya kai wa matarsa ta raina.
Ta rena sosai. Sosai.
To shi ma wannan mai naman da aka ba mu labari yana kaiwa ta dinga karkaɗewa tana cin ƙulin, wai ƙulin take so.
Kawai ya ɗau naman sai ya cinye.
A wai ya ɗauke wai ƙarni.
Kar To baiwar Allah, eh, to ai akwai dalili wataƙila.
Eh, ƙulin kawai take so ya ɗauke nama. To mafi yawan lokaci ko sai wannan abin raina abin da wani ya girmama, raina abin da abokin zama ya girmama yana haifar da matsaloli a cikin aure. Mata wannan ku za mu fi ba ƙarfi. Wajibi ne ku dinga kautar da kai. Ko aboki ne, ko akuya ce, ko kaza ce, ko mota ce, ko kare ne mijinki yake mutuntawa ki mutunta shi. Yana ɗaya daga abin da yake ɗaure aure. Rashin haka kuma ko rashin mutunta abin da abokin zama yake mutuntawa wallahi yana kawo gaba ya haifar da shi yasa ake cewa masoyin masoyinka masoyinka ne.
Masoyinka ne.
Masoyin maƙiyinka maƙiyinka ne. Maƙiyin masoyinka masoyinka ne.
Kin ga abin nan guda huɗu? Masoyin masoyinka shi masoyinka ne. Duk wanda ya so abin da kake so masoyinka.
Kake so sosai Masoyinka.
To maƙiyin masoyinka, wanda ya ƙi abin da kake so, maƙiyinka ne. Maƙiyin maƙiyinka masoyinka ne, ya taya ka ƙiyayya.
Ya taya ka ƙiyayya.
To haka mata shine ƙa'idar rayuwa. Kada ki damu, akwai wata ta taɓa yi mana tambaya in baki mance ba tsawon kwanaki, take cewa wai akwai wata yar mijinsa wai in ta zo ta tsani matan nan sai su mijinta sai su zauna su hira har ƙarfe 1 dare. Na ce to zuwan sau nawa take zuwa a wata?
Shi ne.
Sa misali a sati sai ta zo sun yi kwana 3, ke kin tsira da kwana 4.
Sosai.
Da matansa huɗu haka za su zo su ci kwana 3 ki ci ɗaya. Allah ya halatta masa. Ki taya shi kambama wannan da yake so sai ki samu garkuwa. Amma mata sai su kasa gano wani abu. Lokacin da kika gano wanda ya isa da mijinki, ki riƙe shi hannu biyu. Yana kimanta uwarsa, ta yashi kimanta uwar fi. Wataran uwar ce za ta hana shi tata miki tsiya.
Sosai kuwa.
Yana kimanta yarsa, ta yashi kimanta yar fi shi girmama ta. Wallahi wataran ko ta saka shi ya miki shayar za ta ji tsoron ku haɗa ido. Wata ta ce uwar mijin ta zo ta ce wallahi kunyarki nake mu haɗa ido. Kawai faɗan mu ba wani abu ya ba, aure ya ƙara ya ce ta ce to ba yadda zan, amma wallahi ke nake jin kunyar mu haɗa ido da ke. Saboda yana jin maganar uwar ita kuma ta je ta fi shi ta fi mai kora shafa.
Shafawa.
Saboda haka lallai mu fahimta, shi yasa Allah subhanahu wata'ala dan matsayin ma'aiki a gunsa sai ya ba mu sharaɗi ya ce mu bi annabi in muna son Allah. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. In kuna son Allah da gaske ku bi annabi. Saboda Allah san da yake wa annabi. To haka mu ma mu gane ma'aurata. Yana ɗaya daga abin da yake haifar mana matsala a gidan aure rashin kimanta abin da abokin zaman mu yake kimantawa. A ƙarƙashin wannan kuma Anty Lami za mu kara wani da rashin kuma da san abin da ya tsana. Da rashin kimanta feeling dai, respecting feeling shi nake ta so in faɗa fa a haka. Respecting feeling. In mutum mace ta tsani mage to ka taya ta ku tsani mage. Kada kai forcing ɗinta.
Ka ce sai dole sai ta
Ba ta son warin kaza, kar kai forcing ɗinta. Da so da ƙi duk abin da ka gane abin da mutum, mu dinga respecting feeling ɗin juna. Mu dinga respecting sanda kuma aka samu clash wanda zai iya haƙuri ya haƙura. Ba na son warin kaza, kuma mijina ya ƙagu yana so, haƙura. Idan kai ka riga ta ganowa haƙura ka daina son abin. Kana son kaza. Eh wallahi ina so amma matata ba ta ƙaunarsa. Shi ya saka na yi shiru sai in je in samu a wani gun ba tare da ta sani ba. Haka wannan yana ɗaya daga abubuwan da muke amma mu doge akan buƙatar mu mance buƙatar ɗan uwanmu. Na 10 don mu samu mu ƙarƙare shi yau shine looking for perfection. Neman me zan ce ne? Rayuwa mara matsala.
Yawwa to.
Looking for perfection. Eh, kin san mafi yawan lokaci idan kika zauna da ma'aurata Anty Lami ko za ki ta dariya musamman ƙananan ma'aurata. Wallahi mijina ba abin da baya ba mu, yana ba mu ci, yana ba mu sha, yana mutunta ni, yana ya sa yarana a makaranta, yana kimanta iyaye amma wallahi matsala ta da shi kaza ba zai ban kuɗi in dinga ɗan siyan abin da
To, An lissafa abu 10 guda ɗaya shine matsala.
Saboda haka ni so nake yanzu sai na yi sana'a, so nake yi sai na yi aikin gwamnati, so nake yi sai na yi kaza. Wa ya gaya miki dole ki samu komai a rayuwar duniya?
Ina.
Wa ya gaya miki? There is nothing like perfection. Babu wani da ake haɗa masa komai fa Anty Lami. Wai a ce wai komai ya ji? Da Bahaushe yake cewa ɗan adam tara yake ko bai cika goma.
Bai cika goma ba.
To wallahi in ka ga ka kai shida ma yanzu ba tara ba ka gode wa Allah.
Sosai sosai kuwa.
Kai ba shida ba biyar. Kan in dai raina da zan ce ko huɗu ma. To amma biyar is a pass mark, over 10 is a pass mark. So da haka mata mu daina looking for perfection. Maza mu daina looking for perfection. Matata tana da kaza, tana da kaza, tana da kaza, amma Allah yarinyar nan akwai musun tsiya, mala'ikiya ce.
To ka bar ta man ta ɗan yi wani abun.
Shi ne.
Allah ya ji ƙan wani yayanmu, bai mutu ba dai, Allah ya ji kansa, aka zo aka ce mishi ai ana mishi nasiha ya bar kaza ya bar, sai ya ce to yanzu a zaɓen man wani abun da zai guda ɗaya na saɓo, ko haka kawai zai zauna.
Mm. Lalle kam.
Shi haka ake so ya zauna baya komai.
Mm. Mm. Taɓ
To kai yanzu haka kake so matarka ta zauna ba ta komai? Ai wallahi mai hankali in ya ga all is well tsoro yake ji.
Sosai.
Allah ya ji kan sayyidina Abubakar ya ƙara ɗaukaka darajarsa.
Mm.
Aka zo sanda aka saukar da idza ja'a nasarullahi wal fatah wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Aka ce nasara ta zo ma'aiki, mutane suna zuwa gungu gungu suna musulunta, sai ya sa kuka. Duk sahabbai suna munna. Ya ce me ya faru? Suka ce, ya ce to ai duk sanda kuka komai normal to da matsala. Ya ce ma'aiki rayuwarsa ta zo ƙarshe.
Mm.
Ya kawo mana addini kuma addini ya karɓi, mutane suna shi, ba za ku gane da matsala ba ko me zai?
Mm. Ya karɓu. Kenan? To shi ne.
Ya ce ai a ja a ja sai mu san zai daɗe da mu. Ile ku abin da ya faru kenan.
Mm.
Saboda haka eh,
Ba sani ba. Na ce ko na taɓa gaya maka akwai wacce mijinta ya sake ta.
eh,
Wallahi ba duka ba laifin tsaye babu na zaune saboda wai haƙurinta.
eh.
Caye wuta za ta kai shi.
Akwai da yawa mai hankali.
Sai gwammace ya rabu da ita.
Anti Lami, akwai mai hankali.
To ka gani?
Wai ka je ka gama to iyayenta mutanen kirki, ita mutanen kirki, ita ta yi kaza, ba ta taɓa musu zani ba, ba ta taɓa roƙata, ba ta habba malam. Ka ɗan bari a yi ɓuruntu wataran.
Mm.
Shi ne zaman, shi ne kuma za ka san ɗabi'ar mutum.
Gaskiya shi ne fa.
So da haka mu daina looking for perfection. Mata mu daina sa ran wai sai mazan mu. Allah ya ji kan Malam Jafar.
Komai sai ya yi daidai.
Ya ce wai ka ce wai kana son mai kaza mai kaza mai, ya ce wallahi sai dai ka tafi sama ka shiga aljanna ka samu hore ɗaya ne.
Mm. A'a, yauwa ka je ka ɗauko sosai.
Amma ka zo ka same ta mai kamun kai, mai mutunci, hafiza, mara musu da ni, mai haƙuri da habba dan girman Allah. Wannan wani irin rayuwa muke wa kanmu?
Kai.
Abin da zai ƙona muke rai ko mafi yawan lokaci ko saboda selfish son zuciya na namu, Anti Lami baya koya 'ya'yansa mata su yi wannan abin.
Son zuciya. Ina.
Shi matarsa ya fi so ta zama ta gari don ya mora.
Shi dai ya samu saboda ya samu ya more.
Amma yaushe zai ba da lokacinsa ya tarbiyyanci 'ya'yansa su zama yadda yake so matarsa ta zama? Babu wannan lokacin. Saboda haka mu gane life is never and will never be a bed of rose.
Mm.
Ba kullum ake kwana a gado ba.
Gado ba.
Mu koyi rayuwa da wa'innan ƙananan matsalolin. Kada koyaushe ƙaramin matsala ta sa wai kina ta neman niyya zan yi in maganin wannan. Wallahi in kina yin maganin matsaloli waɗanda ba su taka kara sun karya ba, Allah sai kin kunno wata matsalar da wallahi ba ke ba mai son ki sai ya shiga wahala. To da haka in matsala ƙarama ta zo ki karɓe ta, koyi rayuwa da ita. Wani aka gama yi masifa a gurin neman tuwonsa ya cin mutunci, abokinsa ya zo ya ce wallahi ka haƙura ka bar musu guri. Ya ce in na bar musu guri gidana mu wajen 20 ne a ƙarƙashina, sai su tozarta a kan na kasa jure wannan zagin. Ya ce na banzar da na yi maganin wannan zagin na ce ba za a yi min ba, sai in tafi gida mutum 20 su shiga wahala. Ya ce rayuwar ake kallo.
Mm.
Ya ce in wannan ban jure zagi na, ya ce yana sama da ni, ya ce zan je na ƙasa da ni su zagen saboda na kasa ɗaukan nauyinsu.
Sosai.
To lallai mu kalli gidan aure, daraja da kima da inda yake kai mu ta kai. Duk wahalar da muka sha ba mu yi asara ba. In dai an ce Annabi ya yi alƙawarin in kika kiyaye sallah, kika kiyaye ibada, kika bi mijinki za ki shiga aljanna ubangijinki. To ko duk abin da kika yi aka baki aljanna ke ce da riba. Ya cucan ya raina ne mun wulaƙanci ya kaza, wallahi ke ce da riba. Anti Lami, duk abin da ka gama sha yanzu mu gama shan wannan tikar wannan wahalar shirin nan mun gaji mun wane ne, wani ya zo ya ba miliyan biyar biyar sai mu ce mu adda riba an warware. Wani in yi maka addu'a ya maka wata addu'a alherin sai ka ga wallahi ina ma da wani abin da zan yi fin haka.
Lalle kam. Sosai, sosai.
To aure ya kai duk wahalar da muka sha a ciki. Mu daina looking for perfection, wallahi ba za mu sami wannan, to become a man is not a day job.
Ina.
Wallahi ba za ka zama wani wai kawai haka kawai ba. Kana jin daɗi kana annashuwa kana waye ka zo ka zama wani. Lallai mu kula da waɗannan abubuwa guda 10 da muka faɗe su, kuma za mu yi musu take yanzu da wasiyar Anti Lami.
Abubuwa ne guda 10 a shiri huɗu. Duk mai son ya ji wasiyar Anty Lami ya saurare su. Za su taimaka mata in Allah ya za su taimaka mana maza da mata gurin zama lafiya. Mu kula da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mace kamar ƙashin haƙarƙari ne, in ka ce ta tashi za ta kare. Mu koyi da jin daɗi da rayuwarmu, mu koyi rashin ƙauracewa wahalhalu da ɗawainiya.
Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin.